Da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi a wani guri, yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin da wanda suke daidai, da wanda suke da sani da waɗanda ba su da sani suna zuwa daidai? La yastawun, abadan ba za ta yi daidai ba. A nan ayar bata ambaci malamai masu yin aiki da abin da suka sani ba. Malamai, hal yastawi allazina ya'lamuna, shin masu ilimi wanda suke da sani ko suna aiki da shi ko ba sa aiki da shi, in dai ka yadda malamai ne wanda suke da sani, su Allah ya ambata, ya ce da wanda ba su da sani za su zo daidai? Ka san me yasa? Ba ko malami baya aiki da iliminsa ba zai zo daidai da jahili ba. Malam, tsaya in gaya ma wani abu, ka daina yaudarar kanka. Dukkan wanda ka ji yana zagin Malam Lawan Triumph ko yana gaya ma baƙar magana, to akwai wani nau'i na son zuciya ko kuma jahilci ko wata adawa da ta haifar da wannan maganar. Domin kowa ya sani Malam Lawan Triumph mahaddacin Alƙur'ani ne, wanda ya san Alƙur'ani da fassararsa, ba sani kawai na ka karanta ka wuce baka san me ake cewa ba. Sannan ya ma aka yi kasan Malam Lawan Triumph ɗin? Tunda ba ɗan unguwarku ba ne, wataƙila ma ba ɗan garinku ba ne, ya aka yi kasan shi? Yanda fa aka yi kasan shi, ka san shi ne kawai saboda mutum ne da ya shahara wajen wato yaɗa da'awa, kira zuwa ga Allah. Wannan kiran da yake zuwa ga Allah shine ma ya ɗaga shi har ya zo lungun ka san shi. Baka taɓa zuwa layinsu ba, baka san unguwarsu ba, amma kana ƙauyenku ko kana jiharku daban ba tashi ba, amma ka san sunansa, ka san muryarsa, ko hotonsa ka gani za a gane shi. Ba mawaƙi ba ne, ba ɗan fim ba ne ba, kawai saboda tsabar da'awa, ko ka ki ko ka so, ita ta kawo shi har lungunku, kuma ba da ƙafar shi ya zo ba, kawai da'awar ce ta kawo saƙon ya zo har inda kake a zaune har ka san shi. Ya ɗan uwa, me yasa na faɗi wannan maganganun a haka? Ka san me nake nufi? Abin da nake nufi, dukkan malami wanda yake wannan darajar, to ka sani ba ma'asumi ba ne ba. Dole ba za ka rasa da wasu kurakurai ba, amma dole kai ka sani a abin da ya bayyana gare mu alkhairinsa ya fi kuskurensa yawa, ba ma za ka haɗa ba. To duk malamin da yake fa wannan darajar fa, cin mutuncinsa iya jawo fishin Allah, iya jawo masifu da bala'i a cikin al'umma. Ina rantse ma da Allah, ba al'ummar da za ta mai da hankali wajen keta alfarman malamai kuma ta kai matsayin da take so ta kai, wallahi ba ta yi nasara ba. Domin idan har za mu ci mutuncin malamai kuma Allah ya cika mana burukan da muka sa a gaba, to an haka ne ma Ubangiji ya rushe wasu ayoyin da hadisan. Allah ba zai kunyata kansa da kansa ba. Tunda ya alƙawarin, zan baka misali, ko ka ƙi ko ka so dai Malam Lawan Triumph malami ne ko? Ko ka ƙi ko ka so Malam Triumph malami ne, wataƙila kana ƙaruwa da shi, iyayenka ma haka ko a danginka. Ko ma baka ƙaruwa da shi, ko a danginka ma mai ƙaruwa da shi, kai ka san Malam Triumph iya cikin malaman musulunci. To idan yana ciki, sai mu kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa al-ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Ya ce banda masu son zuciya, kai ne wawa. Na ga wasu wawaye a comment section wai su dinga cewa ai ba irin wa'annan malaman ake nufi ba. To wane iri ake nufi? Gaya mana a hadisin wannan, ni dai na san cikakken hadisin nan na karanta shi. In dai ba kai zaka zo ka ci gyaran annabi kai ma ƙarin bayani shi ya rage wani zance ba. Daga farkon hadisin har ƙarshe babu ra'ayinka a ciki. Annabi ya faɗa cewa malamai magada annabawa ne. Sai ya ce a wanda duk ya karrama su ya girmama su ya girmama Allah. Wato man akramahum faqad akrama Allahu wa rasuluhu. Duk wanda ya girmama malamai to ya girmama Allah, ya girmama manzon Allah. Abin da nake so mu fahimta, annabi ya faɗi wannan maganar ne iya nufin banda malaman da suke yin kuskure, banda malamai da suke da nasu son zuciyar. A'a, bai ware ba. Sai dai kai ka zo in za ka yi wa annabi gyara ka ce Za ka ware banda su. Ɗan uwa, a lokacin da ake maganar malamai, daga yawa daga cikin jahilan mutane, dole in amfani da wannan kalmar a wannan bidiyon dan abu ne mai taɓa rai. In amfani da kalmar jahilci da wawayen cikinmu suke yi. Da yawa daga cikin wasu wawayen cikinmu, in an kawo wani abu na falalan malamai, sai ka kalli wani malami da ya saɓa ma, sai ka ce ba irinsa ake nufi ba. Dan uwa, bari in gaya ma wani abu. Duk inda zaka ji Allah ya yabi malamai, baya ware ma nagari da wanda ba nagari ba, saboda a nuna ma girma da daraja ta malinta din. Misali, a cikin Ali Imran, Allah Maɗaukakin sarki iya cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ka ja layi a nan, wa ulul ilmi. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah da kansa iya ba da shaida a karan kansa, iya biya da shaidar cewa ba wanda cancanta abauta masa shi kadai. Wal mala'ikatu, mala'iku ma suna ba da shaida ba wanda cancanta abautawa sai Allah shi kadai. Sai Ubangiji ya ce wa ulul ilmi, da ma malamai. Ya haɗa shaidarsa da ta mala'iku da malamai. Malaman a nan ayar bata ware malamai nagari da malamai masu son zuciya ba. Sai dai ko kai ka zo ka ci gyaran ayar. Ka ji da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi a wani guri, yake cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin da wanda suke daidai, a da wanda suke da sani da waɗanda ba su da sani suna zuwa daidai? La yastawun, abadan ba za su yi daidai ba. A nan ayar bata ambaci malamai masu yin aiki da abin da suka sani ba. Malamai, hal yastawi allazina ya'lamuna, shin masu ilimi wanda suke da sani ko suna aiki da shi ko ba sa aiki da shi, in dai ka yadda malamai ne wanda suke da sani, su Allah ya ambata, yace da wanda ba su da sani za su zo daidai? Ka san me yasa? Ba ko malami baya aiki da iliminsa ba zai zo daidai da jahili ba. Malam, ɗaya an gaya ma wani abu, ka daina yaudarar kanka. Ko a cikin 'yan ta'adda, mai ilimin ciki da sannan ya zama shi ke jagoranta su ne shugaba. Ka fahimci wannan? Ko a cikin 'yan ta'adda, ko idan mai ilimi ya koma ko da harkar saɓon Allah ce, ko da harkar sai da giya ce, da sannu sai ya zama shi ke oda yake bayarwa. Allah iya da hikima, ka daina cin gyaran Allah da manzansa. Da Ubangiji ya ce masu ilimi da wanda ba su da ilimi ba daidai suke ba, gaskiya ne. Mu mun gaskata aya, ko mai ilimi baya aiki da shi ba daidai yake da jahili ba. Ka fahimci wannan. Ko mai ilimi baya aiki da iliminsa, Ubangiji da kansa ya nuna ya fi jahili. Hal yastawi allazina ya'lamuna. Kuma ga wani guri, kamar misali ne Allah yake baka da ya ce hal yastawi al'a'ma wal basir, shin da makaho da mai ido za su zo daidai? Ai idan ba irin naka kulu-kulu ake magana ba, a'a, ido na basira na kallon yanzu ka ɗauki idon naka ma da Allah ya misali da idan ka gane, da wanda yake da ido ko da kalle-kallensa kallon batsa yake, da makaho za su zo daidai? Kai ka san dai ido baiwa ne, ko baka kallon alheri da shi ka san ni'ima ce da Allah ya ma. Wanda ba a yi mai ido ba, kai ka san dai wani abu aka tauye shi da shi dan a jarabce shi, ba za ka ce ɗaukaka aka bashi ba, tawaya ce. Dan uwa, malamai suna yin kuskure, amma kai ka sani aikin alkhairin malami na wuni ɗaya zai iya dame dukkan kurakuransa, balle abin da iya da alaƙa. Siyasa tana da alaƙa da ra'ayi. Wataƙila ma kai ne akan daidai, Malam Lawan Triumph ne akan kuskure, amma tsakaninsa da Allah Ubangiji bai haska mar akan kuskure yake ba. Idan ma in ma ka ɗauka yayi takin size kenan. Ni ina cikin wanda nake ƙalubalantar duk gaɓar da malami ya zo da son zuciya ya higar da ra'ayinsa na siyasa, musamman idan fakewa ya da wannan malintar tashi ya biya buƙatar, ba a ɗan siyasa sai ya fito direct ba. Yanzu kamar Malam Ibrahim Khalil, ai kaga ba za ka ce iya ci da addini ba, dan ɗan siyasa ta fito kai tsaye ba fakewa ya da wani mambari ba. In zai koma kan mambarin, zai koma kan mambarin ya malintarsa, kuma ba wanda ya ce Malam Ibrahim Khalil ba malami ba ne ba. In zai zo ya siyasa kuma Ba wani fakewa zai da wani abu ba, a ɗan siyasa zai fito. Yanda Gudaji Kazaure yake siyasa yake kamfen, haka Malam Ibrahim Khalil yake hawa mota iya ɗaga hannu ana sai kai yana yawo. Kaga ba za ka ce ya ci da addini ba. To ni na fi sha'awar malamai su yi irin wannan siyasar, tunda muna kyautata zaton ba jahilai ba ne, in sun ci mulki za su kawo gyara. Amma kai baka shiga siyasa ba kuma kana fakewa da guzuma kana rabin katana, wannan shine ba a so. Amma dai a gabar da suka yi haka malamai a nan zaka ce ba su kyauta ba, amma kar ka ɗauki malamin ka aza shi kenan ya zama abokin adawarka. Man adali waliyan faqad adantahu bil harb. In ka ɗauki malami a matsayin ya zama abokin gabanka na dindindin, to da Allah kake rigima, ka kula da wannan. Assalamu alaikum.